Buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya. Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani, za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na girke-girke. Kamar da kuka sani, shirin namu na girke-girke muka girka muku abinci Amma kuma a shirin namu ne mun zo taro ne na manyan masu girke-girke na arewacin Najeriya, yayin da suka haɗa wato gagarumin taro a nan babban birnin tarayya don ƙarawa juna wato fahimta da kuma wato goyon bayan juna a koda yaushe.
Kai wancan ba.
Shi sa a shirin namu ne muka garzayo nan domin kawo muku wannan gagarumin bikin, wato bikin tallafawa juna na wato fitattun masu girke-girke na arewacin Najeriya. Masu kallon mu, ku biyo mu domin ganin yadda taron ta kaya.
Biki Budiri. Ƙungiyar ƙwararrun masu sana'an girke-girke ta Arewa, wato Northern Food Vendors, ta haɗa taronta na farko a nan babban birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar ta kasance wadda masu girke-girke daga arewacin Najeriya suke haɗuwa domin ƙarawa juna sanarwa da taimakon juna. Wannan ƙungiyar ta kasance tilo guda ɗaya a arewacin Najeriya. Taron ya samu halartar masu sana'an girke-girke daga cikin babban birnin tarayya Abuja. An fara taron ne da addu'a, sannan shugaban ƙungiyar Fatima Kabir, wato Tis Kitchen, ta buɗe taron tare da yin bayani akan shi ƙungiyar ta Northern Food Vendors.
Assalamu alaikum. Sannu da zuwa kowa da kowa. Mun gode da wannan zuwan da kuka yi. Ina so in ɗan bada wannan kaɗan akan Northern Food Vendors. So da farko dai mun fara ƙungiyar ne da mutane kaɗan. Abinda ma dai ƙungiyar yake nufi, kamar muna so mu haɗa kan vendors ɗin, food vendors ɗin Arewa. So muna so mu haɗa su, a haɗa kai, a zo gaba ɗaya ana taimaka ma juna. So lokacin da muka buɗe ƙungiyar, gaskiya ba mutane da yawa, but a hankali a hankali mun samu ana ta yawa, ba laifi. Don da kamar mun fara daga ko 20 ba mu kai ba, but yanzu alhamdulillah mun kusa 1000. Muna da 1000 members ko ma fi. So a hankali muna so nan gaba insha Allah abin ya zo ya fi haka, kuma muna taimaka ma juna, ana taro haka, ana ƙara ilimi, ana sanin juna. So yanzu already mun riga mun yi wannan hangout ɗin a Kano, mun yi a Katsina, mun yi a Kaduna. Yanzu kuma gashi muna yi a Abuja. So next insha Allah muna so duka northern states ɗin nan duka a samu a yi. Mu zo kuma nan gaba, gashi yanzu ma muna shirin yin CAC, za mu yi ma ƙungiyar rijista insha Allah. Sannan kuma nan gaba muna sa ran za mu ringa taimaka ma irin su marayu haka. Marayu dai taimako dai haka sosai insha Allah. Mun gode, mun gode sosai da zuwa.
An baiwa mambobin ƙungiyar daman bayyana sunansu da sunan sana'arsu.
I am Hafsat Zulkifli Sani, business name Delicious Cuisine.
I am Hassana Umar, business name Hassis Cake Perfection. I am Hassan Abdullahi, business name Zahra Treats.
I am Shaima Ibrahim Saleh, business name Halal Matbakh.
Business name Art Office Kitchen Services.
Hello, my name is Bara'at Isa Bello, business name Baras Blend Bite.
Hello, I'm Aisha Madua, business name Aisha Adamawa Delicacy.
Hello, I'm Maryam Musa, business name Cake. Fatima Bala Usman, business name Peace Kitchen.
I'm Buki Sulaiman, business name Wifey.
I am Maria Ɗanbatta, business name Indulge Entertainment.
Hello, I'm Amira Ahmad, business name Creamy Cakes.
Business name Florence Cafe.
My name is Aisha Jafar Abbas, business name AJ Sweets.
My name is Fatima Bayero, business name Sweet Berries Delight.
My name is Hanifa Abbas, business name Honey Street at the Masa House.
To mu yi hira. All right, so who wants to tell me about her business when she started and everything? Hey, thanks.
Hafsat Ibrahim, ƙwararriyar mai girki, ta ba wa sauran masu sana'an girke-girke shawara game da irin sunan da ya kamata su sawa sana'ansu.
Brand is unique. Everything about it is amazing. So I said, I'm taking the essence of the name and not the thing itself, which made sense at the time. So by the time I got embarrassed of always calling the name of my business Saffron Catering, I just dropped the catering and I just held on to Saffron. So when you ask me what's the name of my business, I'll just say Saffron. So not that I'm jabbing at your business, your business name is a good name. I'm not saying that, but I'm just saying the name of my business is Saffron. I added Saffron Catering. And I remember at that time, my mother was saying, "Why did you choose the name of a spice? It's a spice." And at the time, I was doing decoration also. We have like real deals on the table. And then they say, "What's the name of your business?" And you can't even say it in front of those people. So always give your time, your name or your business room to wiggle, because it's not a definite.
An karkare taron ne da ci da sha, sa'annan kuma manya-manyan 'yan ƙungiyar da ma ƙananan duk aka taru aka yi hotuna.
Mahmoud MG on the beat.
Fatima Bala Usman, wadda aka fi sani da Tees Kitchen, business name ɗina kenan. Ni ce kaman shugaba, president ɗin gaba ɗaya wannan ƙungiyar namu na Northern Food Vendors.
Ok, to me za ki iya ce game da wannan taron da kuka yi?
To, alhamdulillah, ga taro nan dai mun tara jama'a, an yi kuma an gama lafiya, tunda mun riga ma mun gama za a ce. Mutanen da bamu tunani duka duk sun zo sun ba mu haɗin kai, ga shi dai a hankali komai dai mun samu dai yanda muke so, alhamdulillah.
To yanzu za mu iya ce wannan taron na ƙarshe ne ko kuma za mu ce na farko kenan?
A'a, yanzu ma muka fara. Yanzu muka fara. To, na gode, ni ma na gode sosai.
Barka da warhaka.
Yauwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Za mu so mu ji ko za mu so san ko ke wace ce.
Ok, sunana Hafsa Ibrahim, I'm a chef.
To me za ki iya ce game da wannan taron?
To, alhamdulillah, taro sai ya yi kyau saboda an kira mata da suke yin aikin harkar abinci, an tara su wuri ɗaya, watan don mu haɗa kai. Saboda for lack of a better word, bari iya akwai mu afuwa zan faɗa da Turanci, an ce zama being on your own bayi da kyau, ko ba haka ba, gara a haɗa kai. Unity yana da amfani sosai, so wannan taron zai iya taimaka mutane, especially matanmu na arewaci, saboda su gane cewa wai you are not on your own. Ko don wani ko aiki ya mata yawa, ko don ma koyon abu. Yana da kyau a saba da juna, ko da abu ɗaya ma suke yi, amma dai kowa yana da nashi. So it's important ana yin wannan abu.
Ƙwarai da gaske, kina ganin kenan wato wannan taron zai ci gaba kenan?
A insha Allah, ai an fara kenan, in Allah ya yarda, saboda akwai so many benefits to taron, saboda maganar haɗin kai, maganar koyarwa, learning, sannan kuma maganar networking, saboda a daɗa gane juna, a san, because wannan taron kawai na Abuja ne, what about an yi a Kano, an yi a Katsina, an yi a Bauchi, an yi a Gombe. Insha Allah abu ne da zai iya daɗa girma kuma ya taimaka matan Arewa.
To mun gode.
Gaskiya alhamdulillah, ba abin da zan ce, taro ya yi masha Allah. Gaskiya ina buƙatar ta ƙara ci gaba fiye da yadda take a yanzu.
Barka da warhaka.
Barka dai.
To ya sunan naki?
Sunana Shaima Ibrahim Sale.
Matsayin ki a cikin wannan ƙungiya?
Member ce ni.
To me za ki iya ce game da wannan taron da kuka yi?
Gaskiya alhamdulillah, it's nice ka ga an haɗa kai, an taru waje ɗaya, kuma dukan mu 'yan arewa, kuma sana'ar mu ɗaya. Kin ga kenan ya nuna alamun babu kishi. So mun haɗu ne don mu taimaki juna kuma mu promoting juna.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin?
Sunana Bara'atu Isa Bello. I have a business, sunan shi Baras Blend Bite.
To me za ki iya ce game da wannan taron?
To wannan dai taro ne na haɗin kai na mata masu business na Arewa. So masu tasowa da waɗanda suka jima suna yin shi. So muna haɗa kan juna dai, kuma muna kawo ma kanmu shawarwari, da kuma muna ba da tallafi ma juna, da kuma duk abin da ya kamata da zai haɓaka tashin business ɗin kasuwancin 'yan Arewa, da kuma samun su da ci gabansu, da kuma rage zaman banza, da kuma dai a samu dai ci gaban ƙasa gaba ɗaya. Amfanin shi kenan.
To kina ganin wannan taron taro ne wanda za a ci gaba da yin shi akai-akai?
Insha Allahu, muna sa ran nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa ma mu fi haka. Mu je har inda ba a tunanin zuwa. Saboda yanzu yadda aka faro abun a hankali a hankali, yanzu ya ma yi nisa, ya wuce inda ake tunani. Dan da an faro da mutane ƙalilan da gari ɗaya, yanzu akwai garuruwa da yawa, kowanne suna nasu fanni. In aka tashi za a ga wannan garin za su yi nasu, wannan za su yi nasu. So kuma akwai wanda gaba ɗaya za a taru duka a haɗu, wanda duka dai members ne, duka mutane ne da suke yin irin abubuwa ɗaya. Kowa da abin da yake specializing a kai, kowa da abin da ya fi iyawa da abin da ya fi sani. So in an haɗu an haɗa kai, za ki ga ana taimakawa juna da shawarwari da abubuwan amfani dai da zai amfani mata da kuma ƙasar mu ta Arewa da kuma Najeriya mu gaba ɗaya a whole.
Mun gode sosai.
Thank you.
To masu kallon, kamar yadda ku gani, an gama taro lafiya kuma kowa ya zo lafiya, kuma haka muna fatan kowa ya je gida lafiya. A cikin wannan shirin, kamar yadda ku gani, shiri ne wadda manya-manya masu girke-girke daga wato jihohi daban-daban suka zo suka haɗu kuma suka tattauna, suka yi bayani game da wannan ƙungiyar tasu. Muna musu fata alkhairi kuma muna fatan mu dinga ganin makamancin haka a arewacin Najeriya kuma a ƙasar tamu mai albarka, wato ƙasar Najeriya. A duka duka dai nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na girke-girke na Tozali, inda yau ba girki muka kawo muku ba, illa face mun je babban taro ne na manyan masu girke-girke. Nake ce muku a huta lafiya.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya. Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.